Bello Turji dai ya yi ɓatan dawo a yanzu haka. An nemi Bello Turji sama ko ƙasa an rasa Bello Turji a cikin ƙasa Najeriya. To fa, lalle babu shakka ƙarshen Bello Turji ya zo, wanda shi ma ya shaida haka. Menene abin da ya karya wa Bello Turji ƙarfin gwiwar da yake tauke da shi, wanda yake bayyana wa ƙasa Najeriya cewa ya fi ƙarfin sojawan Najeriya, ya kuma fi ƙarfin dukkanin al'umman Najeriya, haka zalika ya fi ƙarfin 'yan sa kai na cikin ƙasar ta Najeriya? Wanda a yanzu haka kuma Bello Turji sai tabbatar da cewa ko da yaushe fa zai iya mutuwa a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda ta kai ta kawo ga yanzu haka Bello Turji ya gudu ya kuma ɓuya, wanda an rasa inda Bello Turji ya sa kai. Lalle babu shakka akwai babban matsala, akwai cakwakiya. Sai dai kuma lalle babu shakka Bello Turji an bayyana mana dalilan da suka sa ya gudu ya ɓoye, wanda a cikin dalilan an bayyana cewa akwai yanayin yadda ya ga an fara da take kan ubangidansa, wato dai Halilu Sububu, wanda aka take shi aka kuma kashe shi da shi da waɗansu dakarunsa. Bayan haka ba ɗan jima ba aka sake kashe wanda yake ji da shi, wato a shahararren ɗan ta'addan nan da ƙasar Nijar ta fitar da sanarwar a wancan karan ta kama, wato dai wanda Bello Turji ya karyata akan kama shi, ya kuma saki faifan bidiyo cewar ga Baleru. Baleru dai lalle babu shakka shi ma ya riga mu gidan gaskiya a wannan ba ta kashi da hargitsitsiniya da ake tsakanin 'yan ta'addan Najeriya da kuma sojawa. Wanda a yanzu haka dai an fara nuna wa Bello Turji ƙarfin sojan Najeriya. Lalle babu shakka Bello Turji ya rasa mafaka. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan da jin inda Bello Turji ya fece, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. Kannywood One TV wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum. Bello Turji ya yi ɓatan dawo. Yanzu haka dai ƙasa Najeriya ta shiga neman Bello Turji sama ko ƙasa. Sakamakon Bello Turji an san shahararren ɗan ta'adda ne a cikin ƙasa Najeriya. Menene yasa Bello Turji aka san cewa shi shahararren ɗan ta'adda ne? Yanayin bidiyoyin da yake saki ya kasance ya bayyana fuskarsa kuma ya bayyana sunansa ba tare da ɓoyewa ba, har ta kai ta kawo aka fi saninsa akan iyayen gidansa irin su Halilu Sububu. Waɗansu mutane da dama suna tunanin cewa wai kamar Bello Turji cewar shine shugaban 'yan ta'adda na Najeriya, sai dai fa ba wannan zancen ba haka yake ba sam sam. Halilu Sububun dai da aka kashe shine shugabansa, wanda kuma shi kansa Halilu Sububun ana saura kwana 2 za a kama shi kuma a kashe shi, ya kasance ya saki wani bidiyo mai zafi wanda yake tabbatar da cewa shi nan ubangidan 'yan ta'adda ne. Kazalika yana kira ga 'yan ta'adda da cewa su daina wannan abin da suke yi, kawai dai su daina kashe-kashen da suke yi, su riƙa sace-sace su ci gaba da yi, ba zai hana su ba. Ikaji sarkin shedanu, wai shine har yake ɗaura gindin cewa a ci gaba da yin abu kaza amma a bakka abu kaza, wanda har da Bello Turji ya kira sunan shi a wannan lokacin a matsayin kwamandansa, wanda daga bisani kuma shi kansa Allah ya ce to ai kuma idan ka ce haka to lalle babu shakka komai a hannuna yake. Daga bisani kuwa Allah ya karɓi kayansa, wanda ya turo sojoji suka yi awon gaba da shi. Bayan ɗauki ba daɗin da suka yi da shi da dakarunsa, aka hallaka shi har lahira, wanda hakan ya yi matuƙar ba wa mutane mamaki. Sai dai kuma babu mamaki ga dama cewar sojojin Najeriya jarumai ne ga kuma ikon Allah, da ma kuma al'umman Najeriya sun daɗe suna haɗa Allah subhanahu wata'ala da duk wani azalimi wanda yake kawo ci baya. Wanda a yanzu haka Bello Turji ya ɗau darasi a kisan da aka yi wa ubangidan nasa Halilu Sububu da kuma shahararren kwamandan nan nasa, wato dai wanda ake kira da Baleru. Lai babu shakka wannan kisa ya zama kisa idan ba ɗaya wanda aka yi wa Baleru da kuma shi kansa Halilu Sububu, wanda yake nuna cewa Bello Turji shine Alice, wanda su da ba su bayyana fuskokinsu ba sun ce su kaza kaza ne. Lalle babu shakka an kashe su. To sai kuma wanda yake bayyana fuskarsa da cewar shi kaza shi kaza shi kaza. Kaɗan daga cikin irin bidiyoyin da Bello Turji yake saki. Bello Turji dai ya saki bidiyo mai taken cewa lalle babu shakka dukkanin wani ɗan ta'adda ya kasance cikin shiri kuna ko ta kwana, kuma babu shi babu sulhu, wanda ya yi wani bidiyo yana cikin wata gona ta manoma, wanda yake nuna gonar da cewa wannan gonar ma da kuke gani, idan har kuna so ku fara cin amfanin gonarku, to wallahi sai kun biya haraji, in ko ba haka ba sai dai a ci muku, domin ko sai na kashe duk waɗanda suka yi noman kuma in tafi da amfanin gonan. Wanda ya bayyana haka a wani bidiyo nashi, wanda kuma ya ce shi dalilin ɗaukar makaminsa lalle babu shakka 'yan uwansa Fulani ne da ake kashewa. Wannan shine dalilin da yasa ya ɗau makami. Wannan shine abin da ya bayyana, duk da cewa 'yan uwansa Fulani sun karyata hakan, sun ce amma yake kwaye shanun 'yan uwansa Fulanin, yake kuma kama 'yan uwansa Fulanin, kuma su idan haka ne su ai za su faɗa, ba wai shi da yake a zaune a daji ba, waye yake kashe shi, waye yake taɓa shi. Kawai dai ƙarya ce da rigima irin ta Bello Turji na cewar ya zaɓi hanyar cin abincinsa shine ya kashe ya zubar da jini, shine nan.
A hanyar cin abincinsa, shi yasa kawai ya bayyana hakan, wanda suka karyata a wannan lokaci a comment da suka ga bidiyon nasa, wanda kuma Bello Turji ya sake sakin bidiyo a lokacin da aka kashe mai martaba Sarkin Gobir kan cewa ai daidai aka yi, ba shi ya kashe Sarkin Gobir ba, Halilu Sububu shine wanda ya sa aka kama Sarkin Gobir, haka zalika aka kashe shi, amma yana goyon bayan Halilu Sububu saboda yanayin yadda ya kasance shi kansa Sarkin Gobir din ya kasance baya goyon bayan su kuma baya son Fulani. Kuma ya fitar da bidiyon kan cewa wai yana dafa ma mutane Fulani, ya sa an daddafa su da ruwan zafi, wanda kuma duk wannan magana da Bello Turji an karyata, waɗanda suke yan uwansa Fulanin ma sun karyata, sun ce ƙarya ne kawai, yana so ya goga Fulani bakin jini ne na cikin faɗin ƙasar Najeriya, wanda abin da ya sa yake wannan abubuwa da yake yi kenan. Lallai babu shakka wannan asiri da yake tonuwa a dangane da abubuwan da Bello Turji yake aikatawa abu ne mai kyau, wanda kuma bayan da ya saki bidiyon ya tabbatar da cewa hakan ya kamata a ce an yi ga duk wani a wanda ya kasance baya goyon bayan abin da Fulani suke a cikin ƙasar ta Najeriya ko kuma yankin na Sokoto, wanda dai an san cewa a yankin Sabon Birni a nan ne Sarkin Gobir yake, a nan ne kuma aka kama shi, wanda aka kuma hukunta shi har ma ta kai da cewa an kashe shi daga bisani. Da Bello Turji ya goyi bayan haka. Bello Turji dai ya sake sakin sabon bidiyo a dangane da shi kansa wannan shahararren malamin, wato dai Malam Murtala, wanda yake mayan mai da raddi da martanin cewa ai idan sojoji sun ga damar kashe ni sun san inda nake, kuma kai ka zo kai da sojojin ka gani yadda za mu ɗauki ba daɗi da kai, wallahi sai na kashe ka, sai na sha jininka. Ya rantse ya maya ya ce wallahi sai ya kashe shi, duk da cewa Malam Murtala ya ce in ya bayyana mai inda su yake to lallai babu shakka zai ɗebo almajiran ilimi domin a shiga dajin aje a kawo ƙarshen Bello Turji, shi da kansa zai iya in gwamnatin Najeriya bata iya ba. Lokacin kafin sojoji su shiga farautar Bello Turji, wanda daga bisani kuma bayan sun shiga farautar Bello Turjin a daga bisani yanzu haka suka firgita shi suka kuma razana shi. Wannan duk bidiyoyi da fa Bello Turji ya saki ya san ya sake su, sai a kwanan nan a dandalin Malam Murtala na Facebook ya saki wani sautin murya wanda yake nuni da cewa Bello Turji ne yake ta neman gafara kamar zai kuka, haɗe da cewa ai su ba komai ne yasa suka ɗau bindigu ba sai in bayan illata yan uwansu Fulani da ake waya mutu waya tashi, amma a yanzu yana neman sulhu saboda kashe mutanen da ake yi. Lalle babu shakka shi ma baya goyon baya abin ne, babu yadda zai ya zo mai a baibai, wanda wannan lamari ya ba mutane dariya, ya ba mutane mamaki, inda Bello Turji ya zama dan wasan kwaikwayo, ya zama shahararren matsiyaci mara mutunci, yadda mutane suke mayan mai da martani kenan. Hakika Bello Turji ya cika ɗan renin hankali. Akan haka mutane suke ganin cewa Bello Turji dan ya ga mutuwa ne kuru-kuru, an kashe ubangidansa Halilu Sububu, an kashe yaransa, an kashe mutanensu masu kawo musu bindigu, an kashe masu sanar da su akan cewa 'yan ta'adda za su zo. Lalle babu shakka wannan shine dalilin da yasa Bello Turji ya shiga cikin hankalinsa, wanda a yanzu haka kuma ma aka neme shi aka rasa. Bayan neman Bello Turji da aka yi aka rasa, mutane sun tabbatar da cewa dama duk ɗan ta'addan da ya kai ɗan ta'adda dole sai ya kasance yana da waje nashi ɓoyayye wanda ya san cewa idan rana ta kwaɓe fa to zai je ya shiga can domin ya ɓoye. Bello Turji ma ana yakinin cewa lalle ya ɓoye ne, amma Bello Turji yanayin yadda ya bayyana fuskarsa hakan ya zame mai illa ga al'ummar gari, wanda ko ma mutum ya gan shi zai iya tona masa asiri akan irin yanayin yadda ya kasance makashi, wanda kuma mutane yanzu haka ba sa ƙaunarsa kuma ba sa son ganinsa. To masu sauraron mu ne yau da kullum dai duka duka wannan kenan, inda Bello Turji ya batan dabo bayan gama roƙon gwamnati da ya akan cewa yana neman sulhu. Sai ku fara biyo mu da subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa, ku mana comment, ku mana liking. Kun san mun san wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran Kannywood TV, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa masu sauraro.